Wato ko abin ka ɗauka sauƙi ne da shi kamar cin biredi. Wato ko dan kawai ka yi karatu a online, sai aka ce nan support ne, zai up ya je resistance level, sai wato ko kai sell, sai ya dawo wato ko ainihin wato ko abin da ake kira da support level, daga support level kuma sai ya yi up. Eh, wa gaya ma haka market din take tafiya? To wanda haka ne abin yake da sauki, kawai support da resistance ne, ai da kowa shikenan ma ya yi kuɗi ya kuɗin ce. Ko a ce ma like yanzu idan ta yi breaking wato ko ainihin resistance level naka, so daga nan lokacin wato ko buy, sai ta dawo ainihin ta ƙara dawowa, sai ta ƙara rudar da kai. Wato ko a nan gurin in ka yi buy kuma sai ta breaking, wato ko daga wannan lokacin in ta breaking wato ko wannan level din, tana breaking wannan level din, sai aka ce ai ta yi breaking support, sai kai sell, ai sai kuma ta ƙara dawowa up. A'a, ya abin yake ta kuɗe ma lissafi ne? Eh, a'a, to ai abin ba sauki ne da shi ba, saboda an ɓoye ma wani abu ne, ɓoye ma wani abu aka yi. Menene aka ɓoye ma? An ɓoye ma data analysis ne. Wato ku kai sai aka faɗa ma analysis ɗin. Da yawa kanka zai ɗaure a nan gurin in kai sabon trader ne ko kuma ka ɗan daɗe a ciki, so abin zai ɗan ɗaure ma a kai a nan gurin, sai ka ce, "A to me nake nufi a nan gurin?" So shi data analysis, wato ko shi zai faɗi ma abin da kasuwa za ta yi ne. Yana da kyau ka ɗau biro da takarda ka rubuta, ko kuma ka rubuta shi a cikin kwakwalwarka. Shi kuma analysis, wato ko shi zai ɗora ka akan hanya ne. An fahimta? So ka ɗau analysis kamar shi hanya ne kawai, wato ko shi kuma wato ko data analysis ya ba wa hanyar umarni ne. An fahimta? So yana da kyau a ce ka fahimci wannan ɗin. To da yawan mutane suna koyar analysis ne, ba wai suna koyar data analysis ba. Menene data analysis? Sannan ko menene shi kanshi analysis ɗin? Duk wani chart patterns, like wanda ke ƙarƙashin chart patterns, duk wani trading da ke ƙarƙashin chart patterns, so wannan sunan shi analysis. Sannan kuma duk wani liquidity, wannan kuma shine data analysis ɗin. Yana da kyau a ce ka fahimci wannan. Like chart patterns, muna double top, double bottom, muna da inverse head and shoulder, muna da head and shoulder, muna da rising wedge, falling wedge, duk muna da su daban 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 daban, chart patterns kala kala, irin waɗannan abubuwa ɗin. To maybe su ka je ka koya a online, sai ka zo ka ta jaraba, su ga suna ta baka ba daidai ba, sai abu ya baka kaza, ya ga ya zo ya waske. Okay, saboda baka san data analysis ba. Menene data analysis? Wanda suke under liquidity suna da yawa, amma bari faɗo ma kaɗan daga ciki. Maybe a ciki ka san irin waɗansu daga ciki. Daga wani lokacin sun zo dinka fayyace masu dalla dalla. Ina ga wani lokacin za ka iya samun karuwa, kuma kaga ka ɗan rage asarorin da kake yi a wato ko trading. Okay, so shi data analysis su ne suke under liquidity. Okay, kaga a liquidity muna da external liquidity, sannan kuma muna da internal liquidity, sannan muna da turning liquidity, muna da amount of grants liquidity, muna da mitigation method liquidity,
sannan kuma muna da equal low, wato ko LQ high da low liquidity, sannan muna da kuma point of control liquidity.
Ka ji da kyau. Sannan shi wannan point of control din, muna da developing POC, ma'ana point of control, shi ma liquidity daban ne, karatunsa na musamman ne. Sannan kuma shi ma muna da value na profile, high ɗinsa da low ɗinsa, shi ma liquidity, suna ɗaya daga cikin abin da suke control ɗin kasuwa. Sannan muna da unfilled liquidity trash, shi ma suna ɗaya daga cikin abin da suke control ɗin kasuwa da bawa kasuwa umarni. Sannan muna da liquidity hunting, su ma suna ɗaya daga cikin abin da suke bawa kasuwa umarni. Sannan muna da indocument liquidity, shi ma suna ɗaya daga cikin abin da suke bawa kasuwa umarni, ga like su grab liquidity, su duk ga nan da yawa, kala kala, iri iri, su suna nan da yawa. Yana da kyau a ce ka fahimci irin waɗannan abubuwan. Su ya kamata a ce ka fara karanta, ba wai analysis ba. Yana da kyau a ce ka fahimci haka din. In kuma baka fahimci wannan haka ba, baka fahimta ba ne nake gaya ma ba, so zaka je kai ta wahala ne, kana ta asarar kuɗi. An ce kaza in yi kaza enter trading ko ka yi buy, shikenan kai buy, sai ka kuma ta zo ta canza zani. A'a, sai abin na kai kanka ya zo ya ta kukkullewa. So yana na lissafin ma waɗannan abubuwan da yawa, bari ɗan baka kaɗan daga ciki, maybe kaɗan ƙaru.
Okay, so mu shiga market. Muka shiga market, maybe like bayanan da nake ma za su tabbata, sai ga abin da nake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba. Nan dai muna da 4 hour chart patterns. Okay, so a 4 hour chart patterns zan fara ma bayani akan external liquidity da kuma internal liquidity. Okay, so menene external liquidity? Wato ko external liquidity shine liquidity da yake a waje. To wai menene ma liquidity tukunna? Na yi bayani akan liquidity a bidiyo na, ka duba like irin profile din na za ga bayani da ni akan liquidity da change of character, na yi bayani a wannan wani lokacin. To yanzu ba na ma wani bayani akan liquidity ba, za ka iya duba ka ga menene liquidity din. Okay, so amma yanzu zan ƙara dan ma wani bayani akan liquidity din. Okay, so yanzu like duk da na ce ma up in market ta up ta ƙara down, wannan liquidity ne. So yanzu kuma sai na zo na ƙara ce ma akwai external liquidity da kuma internal liquidity. So duk menene waɗannan abubuwa ɗin, yana da kyau a ce ka fahimci haka ɗin. Okay, so yanzu mun shiga market. So yanda za mu iya fahimtar wato ko external liquidity da kyau shine bari mu maida kasuwar ta koma, ta fita daga candlestick ta koma line. Nice, kaga yanzu ta koma layi, ta koma layi kawai. Okay, so yanzu ka lura da kyau structure ɗin market, duk wani liquidity da yake a waje, so wannan shi ake kira da external liquidity. Bari mu buga ma misali. A karatun baya da muka mun ce nan liquidity ne. So tunda wannan liquidity ne, bari in ja shi. Kaga na ja shi, ka lura da kyau, da na ja shi sai da ya zo hannun gurin, kuma ga kasuwa tana nan, kasuwa bata zo hannun ba. An fahimta? So wannan wajen shi ake kira da external liquidity. Ka ji da kyau? So ta hanyar external liquidity da internal liquidity ake iya samun support da kuma resistance level. Bayan ka samu wannan, abin da ya rage ma kawai ka san confirmation na enter trading da kuma key level na enter trading na support da resistance level. Shikenan, sai ga abin ya zo ma da sauƙi. Okay, so again nan liquidity ne. So wannan liquidity ɗin, inda za ka lura a big picture na liquidity ɗin, inda za ka lura idan na ja liquidity na, za a ga a nan gurin again, kaga again mun ƙara samun external liquidity. An lura duk wata karaya da ka gani, up down, up down, up down, duk liquidity ne, duk liquidity ne. Okay, so yanzu duk da mun yi bayani akan external liquidity, wato ko liquidity da ya kasance wato ko ba internal liquidity ba, shine wannan. To menene shi kuma internal liquidity din? Wato ko internal liquidity shine, suna da yawa, amma ina so ma bayani akan high da low na market na liquidity kafin in zo ma bayani akan internal liquidity, saboda suna da yawa. Dole ka fara fahimtar wato ko external liquidity ta wannan fannin kafin in zo ma wato ko bayani gwargwari abin da ke cikin internal liquidity, saboda suna da yawa. Okay, so yanzu in muka tafi market ta up ta down, ta up ta down, ta create liquidity, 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 liquidity. So yanzu bari in zo dan baka gwari gwari. Kaga ainihin liquidity ne, gashi wani liquidity a nan gurin. Okay, so nan liquidity ne, nan ma liquidity ne. So amma yanzu bari dan ja wannan liquidity din. Okay, so sai in ja shi like kaga na ja shi nan gurin. Ka fahimci abin da ya fara nan gurin? Wannan liquidity kaga na ja shi. So amma market ta zo sai ta shiga. Yanzu market yanzu tana cikin wato wannan liquidity din. So wannan liquidity din da take ciki yanzu, bari in dan dawo da shi baya. Okay, wannan liquidity din bari in dawo da shi baya, like tunda market ta zo ta yi breaking ɗinsa. So market din da ta yi breaking din wannan level din, so wannan shi ake kira da kuma internal liquidity. Ai ka fahimci bayanan da nake ko? Saboda yanzu wato ko ainihin shi da wannan level din, kafin market ta zo ta down ɗinsa, ta zo ta breaking ɗinsa, ta zo ta down ɗinsa, da ainihin sa wato ko external liquidity ne. Da ainihin wannan lokacin da market ta pushing up, lokacin da market tana daidai wannan level ɗin. Okay, kaga ai bata dawo baya ba. So ainihin wannan waje ɗin da shi external liquidity ne. So dalilin da yasa ya dawo internal liquidity, saboda wato ko market ta zo ta yi pushing ɗin shi down. So yanzu kaga wannan ya dawo wato ko ainihin internal liquidity. To yanzu da market za ta pushing down, ta pushing down, ta pushing down, ta zo ta pushing down, like irin ta zo wannan level ɗin, kaga wannan liquidity ya shiga ciki. So yanzu wannan liquidity ya dawo wato ko abin da ake kira da Wato ko internal liquidity. To yanzu ka fahimci bambanci tsakankanin external liquidity da kuma internal liquidity? To a wannan lokacin ne za ka iya fitar da support da kuma resistance level. Wato ko external liquidity shi ake kira da support. Internal liquidity wannan kuma a ciki yake. Wato ko external liquidity shine support, external liquidity kuma shine resistance. Ka fahimci bayanin da nake bayani a nan gurin? Because yanzu idan muka dawo sama, yanzu kaga wannan level ɗin, wannan level ɗin, ka lura da kyau, wannan level ɗin nan gurin, idan da za mu jawo market like kamar haka, kaga shi ya zama menene? Ya zama external liquidity high, shi kuma wannan ya zama external liquidity low. So wato ko a nan gurin, wato ko a big future market naka, an lura, wato ko wannan level ɗin shine support naka, wato ko wannan level ɗin kuma shine resistance level naka, ta hanyar fitar da external da kuma external. An fahimta? Saboda wannan external ne, saboda wannan shi ma external ne. Ok, so yanzu wannan support ne, so yanzu kuma wannan resistance ne. So shi kuma internal liquidity ta wace hanyar zai ma amfani? Zai ma amfani sosai ta hanyar confluence. So amma mu ɗan dakata daga nan gurin, kada ka ƙara rikidewa, saboda na san yanayin yadda kwakwalwar mu take tafiya. Dan idan ban ma abin gwari-gwari ba, sai ka ga kuma ka zo ka ƙara wato ko cakuɗewa. Okay, so yanzu a takaicen takaicewa, ta yau mu fitar da support da resistance? Yanzu tun da mun samu ainihin abin da ake kira da external, to yanzu kaga wato ko wannan level ɗin za mu kira shi da external. Okay, za mu kira shi da external, amma kuma in external liquidity. An fahimta? Sannan wannan level ɗin shi ma za mu kira shi da external liquidity resistance. Muna da external liquidity resistance, muna da external liquidity resistance. Okay, so wannan kenan. So kaga yanzu mun samu resistance key level namu, saboda kasuwa ta pushing up, ta pushing, ta pushing up, ta pushing down, kai sai ta closing, ta pushing down, ta closing. Wato wannan key level din da wannan key level din, wannan wajen shine resistance level naka. Okay, na yi haka ne saboda wato ka fahimci yadda kasuwar take, yadda take tafiya. Okay, ta hanyar wato ko wannan karaya inda zaka lura in ce ma da ko ta zo ta pushing down, ta pushing down, ka gani, ta pushing down, ta pushing down maybe, ta pushing down, ta pushing down maybe. Kaga wato ko nan gurin da nan gurin da nan gurin an dan samu abubuwan da ake da buƙata. Okay, so yanzu duk ba wannan ba tukunna. Nan ina nuna ma wato ko external, ka fahimce shi da kyau, sannan kuma ka fahimci internal da kyau. So kuma akwai abin da ake kira da developing external liquidity, wato ko shi wannan sabon liquidity ne external. Ka ji da kyau? Duk wannan muna bayani ne akan external. So yanzu market like ta mana closing a wannan level ɗin, za mu iya komawa candlestick, sai mu ga da muka koma candlestick, sai mu ga wannan wani closing na nan gurin, like mun samu closing engulfing, like ga mun samu closing engulfing, like yanzu mun samu closing engulfing like a nan gurin. Muna 4 hour chart patterns. Okay, so da muka samu wannan closing ɗin, so yanzu mun samu developing menene? External liquidity. So sai mu ce to yanzu wannan liquidity da muka samu, so yanzu mun samu external liquidity. So yanzu da muka samu external liquidity a wannan level ɗin, a wannan level ɗin, okay, so wannan level ɗin shi ma yana da high nasa, kuma shi ma yana da low nasa. So sai mu ce yanzu da zamu closing wannan market ɗin, zamu ce to kaga yanzu wannan level ɗin gashi wani level da ya karye nan gurin. So zamu ce shi ma wannan level ɗin mun samu wato ko abin da ake kira da menene? Mun samu abin da ake kira da wato ko resistance level. So kaga da muka samu abin da ake kira da resistance level, so kaga a nan gurin A nan gurin inda za ka yi zooming market sosai, muna 4 hour chart patterns ne. So a wannan level ɗin, a wannan shi ake kira da wato ko resistance, wannan shi ake kira da support. Wato ko abin da ya yi creating new, wato developing external liquidity, wannan shine support naka. Sannan kuma idan da ba ke yo sama ka zo wato ko wani external liquidity din, wannan wato ko wannan external liquidity din da muka samu, wato ko wannan kuma shine resistance level naka. So yanzu menene key level naka? So yanzu tun da ka samu support and resistance ta hanyar external da external, ba magana internal muke ba. Okay, so a yanzu kuma idan da za ka duba market, za ka ga nan gurin ita ma ta samu wata 'yar karaya. Ga wata karaya da ta samu a nan gurin. So shi ma wannan karaya da ta samu, yanzu mun fitar da wannan karaya da ta samu. So yanzu tunda muka fitar da wannan karaya da ta samu, wannan karaya da muka fitar, ka lura da kyau, tana cikin me? Tana cikin abin da ake kira da external, kuma tana ɗaya daga cikin abin da ake kira da external. So da take ɗaya daga cikin abin da ake kira da external, so ita yanzu wannan level ɗin yanzu ya koma internal liquidity. Wato ko wannan level ɗin ya koma internal liquidity na menene? Na external liquidity support. Ka lura da kyau, ya koma menene? Wato ko internal liquidity na wannan, wato ko abin da ake kira da external liquidity, saboda wannan shine last low external liquidity. To sai aka ƙara samun wani kuma low ɗin. So kaga ya zama internal ɗin wato ko wannan external ɗin, saboda shi wato ko abin da zaka fahimta a nan gurin, wato ko shi external shi ɗin mai zaman kansa ne, amma kuma external ɗin yana komawa internal idan ya yi breaking. Ka fahimci abinda nake nufi sosai? So yanzu ai wannan ai external ne, ai gashi ko? Again, ka ji da kyau, wannan external liquidity ne, okay? So tunda wannan external liquidity ne, yanzu idan wannan market ɗin ta yi pushing up, ta yi breaking wannan, kaga ta mana breaking external ɗin ko? So da ta yi mana breaking external ɗin, to wannan external ɗin da ta yi mana breaking yanzu ya koma internal. Ka fahimta? So a nan gurin ka fahimci wato ko external liquidity da kuma internal liquidity. To yanzu yaya suke aiki a market na wajen enter trading naka? So yanzu mun fitar da external liquidity da kuma internal liquidity ta hanyar low da high na liquidity. So yanzu a yana ba mai enter trading, tunda mun samu confirmation closing engulfing, mun samu developing wato ko external liquidity wato ko wacce muka samu. Okay, so bayan mun samu wannan gurin kuma sai muka samu wato ko external liquidity. To yanzu za mu shiga cikin price action detail ne, tunda mun duba future ɗin kasuwa. Menene cikin price action detail? Shine wato ko yayin da kake higher time frame, sai ka dawo lower time frame, ka dawo lower time frame. Me lower time frame? Muna 4 hour, yanzu sai mu koma irin 15 minute, ko sai mu koma irin 5 minute, ko sai mu koma irin 1 hour. Like kaga mun dawo ƙasa kenan. So yayin da muka fita na wani level din, ina koya ma wani level ne da knowledge, okay? So yanzu za mu iya komawa like irin 15 minute, okay? So da muka koma 15 minute, yanzu da muka koma 15 minute, kaga muna da support and resistance level. Yanzu muna da support and resistance level, sannan kuma muna da internal liquidity. Ga internal liquidity na muna 4 hour internal liquidity, sannan muna da external da kuma external, wanda shine ya zama muna support and resistance namu, okay? So kowanne fa yana aiki, internal yana aiki, external yana aiki. Yana da kyau a ce ka fahimci wannan ɗin, okay? So yanzu menene aikin su? Zan fitar da kai gwari-gwari, dalla-dalla, domin ka fahimci me market take tafiya. Sai min kada ka je ka tabbarin kiɗiman analysis, okay? Saboda baka san data analysis ba, saboda sai ma fa ka san fa data analysis din ma tukunna wai za ka san analysis din, okay? Yanzu a nan gurin kai kanka yanzu ka san kasuwa tana option. Me nake nufi da tana option? Yanzu kasuwa za ta iya zuwa ta touching internal liquidity, sai ta pushing up ta je wato ko resistance level naka, external liquidity kenan. An fahimci abin da nake nufi? Za ta iya mana breaking Internal liquidity, ta yi pullback to retesting confluence, ta zo ta wato ko touching wato ko abin da ake kira da external liquidity developing da ya developing nan. Wannan level ɗin kenan. So kaga a yanzu ka samu wani key level ɗin da ka gane kasuwa menene za ta yi. Kaga wani point na farko kenan wanda za ka fahimci wai ita kasuwar ma menene za ta yi. Wannan shine key level na farko na ka fahimci kasuwa meye za ta yi. Ba wai kawai ka je ka fitar da wani wai support da resistance naka ba, kai tunanin wai kawai support da resistance naka ne kawai abin mai sauƙi ne, kawai ai ka fitar yanzu za ka yi enter trading ne. A'a, no, yana da kyau a ce ka fahimci abubuwan daki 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 daki. So yanzu mun fitar da support da resistance, kuma mun fitar da internal liquidity. Wato ko shi wannan internal liquidity ɗin nan yana nan da yawa a ciki, like su fair value gap ma wannan internal liquidity ne. Su ma da samu zo karatun su kala kala, iri iri suna nan. Yana da kyau a ce ka fahimci gaba, ba wai kasuwa kawai kana ganin ta an zuba ta kawai ta je ta dawo. A'a, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka sassan su da yawa domin ka fitar da cakuɗi, irin su zone wanda suka kasance option zone ne, kamar irin su RBR zone. Kaga wannan like internal liquidity ne. Kaga irin su DBD zone, kaga wannan internal liquidity ne. Akwai zone zone option wanda suna nan da yawa wanda su waɗannan internal liquidity ne, kuma suna nan da za mu zo su. Amma yana da kyau a ce ka fahimci external liquidity, saboda yanzu shi muke so mu fahimtar da kai kafin internal liquidity. Kowane yana da aikinsa, amma yana so mu fahimtar da kai external liquidity, saboda sai ka san external liquidity za ka iya fitar da wato support da kuma resistance level naka. A wannan ne za ka samu key level, sai ka samu confirmation trading na wato na key level din na resistance ɗinka da support ɗinka. Idan ya yi breaking, akwai abin da ake kira kuma da rejection resistance da kuma rejection support da kuma rejection internal liquidity wanda ka sani. Shi ma yana da kyau a ce ka fahimci wannan. So yanzu menene rejection nan? Rejection shi ne yake canja kasuwa hanya, mana ya canja wa kasuwa hanya. Me nake nufi da haka? Wato ko shi rejection shine zai ce ma yanzu na yi breaking support, na yi breaking ɗin shi, hakikanin breaking, yanzu zan samu confirmation na confluence na enter trading ɗin support ɗin, sell ɗin zan yi. Wannan shine yake ba wa mutane wahala, karatun rejection shine yake ba wa mutane wahala sosai, saboda rejection yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke canjawa kasuwa hanya. Wato wannan fa duk a cikin hanya ne. Hisa analysis yana iya changing direction ta hanyar rejection. Rejection shine zai canjawa kasuwa hanya, wato ko ya ce to yanzu fa nan zan yi. To shi yasa ba hanya ya kamata ka je ka fara koya ba. Wato ko abin da ya kamata ka fara koya, kamar yadda na faɗa a baya, wato ko za ka fara koyan wato ko abin da ake kira da data analysis. Yanzu na baka data analysis, okay? So yanzu sai ka fara tafiya. Yanzu bari in buga analysis ina. To ta zan buga analysis ina yanzu? To yanzu tunda na san data analysis, nan ɗina shine data analysis, okay? Nan shine data analysis nawa, nan ma shine data analysis nawa. To yanzu bari zan ce to trend line analysis. So yanzu wannan analysis ne, ba wai data analysis ba. Like yanzu ka san daman kasuwa idan tana pushing up, okay, tana pushing up, like buga maka tana pushing up, okay? So bai da shi like wannan level din domin a fahimta. Okay, tana pushing up, like pushing up, ta breaking trend line now, ta zo ta touch, wato ko ta breaking, like market za ta iya tafiya duk inda ta ga dama. Ina buga ma misali ne. So yanzu like analysis ɗinka, ka fitar da analysis ɗinka ta hanyar trend line, breaking trend line, pullback to retesting, ya dawo ya touch liquidity. In ya touch liquidity zai iya komawa da wato ko abin da mutane ba sani ba a nan gurin. Yayin da na fitar da wato ko ainihin wato ko trend line nawa, yanzu da na fitar da trend line nawa, ai yanzu ya zo ya breaking trend line. So da ya breaking trend line, ya koma ya yi wato ko ainihin ya koma ya retesting. So da ya koma ya retesting, sai ya yi wato ko ainihin pullback. Sai kai tunanin ai yanzu zai zo nan ne.
Da yawa mutane abin da suke tunani, so ba san cewa ai muna da wato ko internal liquidity a ciki ba, na 4 hour internal liquidity, okay? So da muna da 4 hour yayi touching wajen, yayi pushing up. Kai kuma kai da ka riga kuma like kayi sell a nan gurin, a babin misali, kai da kai sell a nan gurin, okay, kuma ka sa SL ɗinka a daidai nan gurin, so yayi touching liquidity na ai sai pushing up, ya ci uban SL ɗinka. So yayi touching, da yayi touching kuma yayi touching external liquidity, kuma sai yayi pushing down. So wannan shine abin da yake kuɗa ka je gabaki ɗaya kaman ka faffasa kwamfuta, ka faffasa wayanka. Ashe ya cikin SL kuma ya dawo kuma inda level ɗin da kai kake da buƙata ya je ɗin. So duk rashin sanin irin waɗannan abubuwan ne yake sa waɗannan cakuɗe suke irin caccakuɗe ma kai, okay? So wannan kaɗan daga cikin external liquidity da internal liquidity aikin su kenan. Ta shine zaka fitar da support da kuma resistance level naka. Daga wannan lokacin sai kuma ka zo kai analysis naka. Daga wannan lokacin kuma sai ya zama kai kasuwa za ta bi, an gane? Kai ne kasuwa za ta bi ka, ba wai kai ne za ka bi kasuwa ba. Yana da kyau a ce ka san wannan ɗin, domin wannan ɗin zai matuƙar taimaka ma sosai. So yanzu sai ma da bidiyo na gaba domin ka san rejection da kuma confirmation na intertrading support da kuma resistance. Yana da confirmation na zaba kawai haka yake ba, kawai yana zuwa zai dawo ba, sai ka samu confirmation ko kuma a rejection confirmation, changing direction, duk za ka iya samu ta hanyar karatunmu na gaba. Da haka a kasance a bidiyo na gaba domin samun ilimin wato ko trading ɗin nan, shine zai matuƙar taimaka ma mu. Muna so mu taimaki al'umma, kowa ma iya trading zai samu kuɗi. Eh, wannan shine insha Allah. Allah ya dafa mana gaba ki da.